Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala rasulil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son a fahimta wannan al'amari ban taɓa yin shi ba, ban taɓa yin bidiyo ba, ban kuma taɓa yin wani abu da ya shafi social media ba. In fact, I tried, ba na yin wani abu wanda ya shafi wannan. Amma na ga ya zama wajibi saboda akwai rayuwar mutane wadda take ana wasa da ita. Saboda haka na ga ya zama wajibi mu jawo hankalin 'yan uwa. Ala kulli halin, in an ga wani kuskure a cikin abin da na faɗa, don Allah ban san komai ba, ba kuma na ce na san komai ba duka. In an ga na yi kuskure, don Allah a jawo hankalina kuma a gyara, a yi wata bidiyo wadda za ta gyara, ta ba da the correct position of things. Tun da muka ji wannan labari, ni da abokanaina, akwai wani wanda yake likita ne a Germany, akwai wani shi ma likita ne a USA, Houston. Mun zanna mun buga models daban-daban na yadda wannan cuta za ta iya yaɗuwa. To abu ne mai tada hankali ga wanda ya fahimci yadda wannan cuta take yaɗuwa. Na farko, cuta ce wadda sabuwa ce. COVID-19 coronavirus sabuwar cuta ce. That is why ake kiranta a novel virus. Novel in the sense that a halin yanzu ba wanda ya san yadda wannan cuta take yaɗuwa. Kullum wani sabon nau'i ne wanda ake fahimta. Farko kenan. Na biyu, kullum tana sake sabon yanayi. In essence, wannan cutar tana canzawa. Yadda aka santa jiya ba haka take ba yau. Saboda haka tana cancanzawa. Sannan na uku, ƙasashen duniya baki ɗaya har yanzu babu magani, domin wata cuta ce kamar wutar jeji. Wutar jeji in babu karmami za ta mutu. Wannan cuta abin da kawai ke yaɗa ta shine hulɗa tsakanin mutum da mutum, kusantuwa tsakanin mutum da mutum shi ke yaɗa ta. Radda mutane babu su, to wannan cuta da kanta za ta mutu. Saboda haka zama gida shine abin da ke zai iya kashe ta a dukkan ƙasashen da suka samu ci gaban controlling nata. Mun buga models daban-daban. Best case scenario, best a arewacin Najeriya. Saboda yanzu wannan bawan Allah da Allah ya jarrabe shi da ita, har Allah ya ɗauki ran shi, ya kwana kusan 14 yana hulɗa da mutane a arewacin Najeriya, a birnin Daura. Bai san yana da ita ba, ko kuma ko ya sani bai ɗauki cewa yana da ita ba. Saboda haka yana ta hulɗa da mutane, suna zuwa asibitin shi, ya gansu, shi ma ya tafi gida, ya je kasuwa. Saboda haka shi yana goga musu. Matsalar wannan cuta shine it is a disease that is, in ka ɗauke ta, kana yaɗa ta ba tare da ka sani ba. So it is an asymptomatic disease. Kana da ita, kana watsa ta, amma baka sani ba saboda baka da symptom. Baka cutar Ebola wadda in ka kama ta ba za ka fara yaɗa ta ba sai kai ka san cewa kana da ita. Wannan cuta ce wadda sai ka kwana 14 kana watsa ta baka sani ba. Bayan kai baka sani ba, model ɗin na farko da ana tunanin cewa mutum uku uku ne suke yaɗa ta. Yau in kai kana da ita, za ka yi watsa ma mutum uku. Mutum uku za su ba mutum tara.
Jibi mutum tara zai zama 23, 27. A halin yanzu, a jiya, Dr. Fauci na US CDC, Control of Center of Disease na US, sun buga model cewa yanzu mutum shidda take fantsama. So mutum ɗaya in yana da ita yau, zai yi infecting ɗin mutum shidda, mutum shidda za su yi infecting ɗin mutum 36. Haka take yaɗuwa. Kila gobe za mu ga wani, kila ma ba haka take yaɗuwan ba. Kamar yadda aka ce, is a novel virus. So kawai yau abin da aka sani kenan. Kila gobe ba ma haka zai faru ba. Kila gobe zai zama mutum 30 take yaɗawa. Saboda haka jama'a, dan Allah a fahimta cewa wannan wani bala'i ne Allah ya jarrabi duniya baki ɗaya. Kada a yi ganganci, wanda ana ta yin wannan ganganci cewa mu musulmi ne, cuta ba ta kama mu. Wallahi cuta tana kama mu, kuma ba mu kanmu aka fara ba. Lokacin sahabbai ma an yi. Duk addinin ka ba kai sahabban manzon Allah ba, wanda ya zanna da manzon Allah, to lokacin su an yi. Ta kashe sahabban manzon Allah da yawa, sun mutu a cikin epidemic da ya faru. Ballantana mu babu magunguna tukuna. Jama'a, a saurara, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Don Allah kowa ya zauna gidan shi. In gwamnati tana muku wasa da rayukanku, don Allah kada ku yi wasa da rayukanku da rayukan wa'anda kuke so, ‘ya'yanku da iyayenku da kakanninku. Don Allah kowa ya zanna gidan shi. A zanna gida har Allah ya kawo mafitar wannan al'amari. Ƙasashe, South Korea, mutum ɗaya yake da ita, suka yi ganganci aka bashi ya je coci. Macen nan da ta je cikin sati ɗaya mutum 5,000 suka kamu da wannan cuta. Yanzu an ce an sama wannan cuta a Katsina, maimakon a yi lockdown sai aka ma ce an ban mutane su tafi asibiti, su tafi masallatayya. Don Allah, don Annabi, yan uwa, a fahimce ni, ban ce zuwa masallaci bai da kyau ba, ban kuma ce bai kamata a je masallaci ba, ban kuma ce Allah in an je masallaci ba zai iya yaya wannan cutar ba, duk ban ce haka ba. Amma shi wani abu wanda aka san shi, kamar yadda lokacin da sahabban manzon Allah suka samu wannan bala'i na epidemic, ta a garin Madina, a fita a garin a tafi can cikin duwatsu tukunna, a ba wannan cutar lokaci. Aka fita aka bar garin Madina har Allah ya ba da cikin ko sati ɗaya, sati biyu ta sauka, sannan mutane aka dawo. Ballantana mu. Dan Allah ‘yan uwa a fahimta, a yi fahimta, a saurare na fahimta. Ban ce ba mu da imani ba, kuma ban ce, amma dai Allah da kai manzon Allah ya ce khairu qarni qarni hadha thumma alladhi yalinuhu thumma alladhi yalinuhu. Saboda haka mu ga mu can ƙarshen bindi. So in ma imani kake takama da shi, malam, kana can bakin bindi. In sahabban manzon Allah zai iya jarraba, Allah zai iya jarraba sahabban manzon Allah da wannan, kai baka fi ƙarfin Allah ya jarrabe ka da ita ba. Saboda haka ka yi amfani da hikima, ka yi amfani da sani, ka yi amfani da fikira. Allah bai baka ƙwaƙwalwa ba ka yi amfani da ita kamar ta dabba. Allah ya baka ƙwaƙwalwa don ka tsaya, in ka ji labari ka tsaya ka fahimce shi. Saboda haka don Allah a saurara, a zanna gidaje, kowa ya zanna gidaje. Ba ma kama a arewa, eh, mun san ana yin wannan talauci. Amma yan uwa, wannan bala'in corona in aka yi ganganci, Allah, Allah, bala'in da zai biyo mutane, yadda za a yi mutuwar kiyashi, mutane suna mutuwa bisa kan titi, yadda Italy with all its facility, mutane suna mutuwa bisa kan titi saboda they have overwhelmed the hospitals. A rana ɗaya mutum 1000 zai kamu da cutar. Gaya min a Katsina wani asibiti muke da shi wanda zai iya ɗaukar mutum 1000 a rana ɗaya? Baya ga waɗanda suka zo jiya fa, kila jiya mutum 900 suka zo, gobe mutum 1000 su zo, jibi mutum 2000 su zo. Wani asibiti muke da shi a arewa wanda zai iya ɗaukar wa'annan mutane?
Don Allah, don Annabi, ‘yan uwa, a saurara. To, don Allah a yi ƙoƙari a yi yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi. Mai girma gwamnan jihar Kaduna ba ya yi don baya son mutanensa ba. Ya nuna lallai yana da son mutanensa, shi ya sanya wannan lockdown. Domin in ba a yi ba, Allah, Allah. Ga jiya da muka buga model ɗin, muna addu'a Allah, Allah ya sanya mun yi kuskure, kuma Allah ya taimake mu cewa alƙalumman da muka buga, model ɗin da muka buga, cewa they are wrong. Amma inda gaske they form the correct model, Allah, Allah, abinda Italy ta gani, abinda America take experiencing, Allah, a arewa sai pandemic ɗin da ba a taɓa gani ba a duniya, a arewacin Najeriya za a fara ganin shi. ‘Yan uwa, a kiyaye, a kiyaye, don Allah, don Annabi, a kiyaye. Saboda halayyar rayuwa, ba ka son ka kawo ma iyaye, yara ƙanana, mataye, a je a jawo musu jidali suna gidajensu, ka fita yawo. Saboda haka don Allah a kiyaye tsafta, wanke hannu da sabulu, ba ruwa zururu ba. A samu sabuli in za ka, kowa ya samu ɗan abun sanya ruwa a bakin ƙofar gidan shi, wanda duk zai shigo maka gida ya wanke hannun shi da sabili ya shiga. In an ga yana atishawa ko yana tari, da Allah kada ya shiga gidanka. Da zaran mutum ya ga yana atishawa ko yana tari, ya ruga ya tafi asibiti. Kada a yi gangancin cewa ba ni ban da ita. Kuma matsalar mu a ma Najeriya ma babu ma test kit tukunna, amma fara testing wanda ke da ita. An ce ana kawo test kits. Waye su? In America cannot get it, how do we get it? How are we testing it? What do we use to test? How do we even know people have it? Babu. Kamar yadda nace, ina jan hankalin masu girma gwamnan jihar Kano, jihar Katsina, jihar Jigawa, don Allah in wannan sako ya isa muku, a samu a yi lockdown, a rage cuɗayya ta mutane, mutane su zauna gida, a ba da sati ɗaya a ga yadda wannan cuta za ta yi. Mutane suna cewa ba abinci, mun san ba abinci. Ka zanna gidanka ka sha ruwa, yunwa ba ta kashewa. Science da addini ya nuna yunwa ba ta kashe mutum, amma corona yau in an zanna gida, mutanen da za su mutu don yunwa cikin jihar Katsina baki ɗaya ba za su wuce mutum 15 ba. Amma wallahi, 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 in corona aka yi wasa sai ta kashe fiye da mutane miliyan a Katsina. Saboda haka jama'a a farga, in kunne ya ji jiki ya tsira. Ina addu'a ga 'yan uwanmu musulmi da kuma 'yan uwanmu a duk inda suke, a gida ko a asibiti, wa'anda duk ba su da lafiya, Allah shi ba su lafiya. Wayanda suke suna da wata cuta ta daban ba ta coronavirus ɗin ba, Allah ka ba su lafiya. Wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sanya ka ji kansu. Iyayenmu da malamanmu wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka sanya su a cikin aljannar Firdausi. Mu da muke da rai, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ƙara muna lafiya, ka ƙara ma ƙasarmu zaman lafiya. Godiya ga dukkan wanda ya samu wannan bidiyo tawa, don Allah a yaɗa. Allah shi ba mu ikon kiyayewa, kuma Allah shi kare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.